To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yadda gurin taron APC ya hargitse kenan, ta yadda aka ba wa hammata iska tsakanin jagororin jam'iyyar a babban taron shiyar Arewa maso Gabas wanda aka gudanar a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke jihar Gombe. Kuma dai rigimar ta samo asali ne daga rashin furta kalaman "sai Tinubu sai Kashim" a 2027, kalaman da suka zama dalilin shirya taron. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa daga yankin Arewa maso Gabas Umar Mustapha Salihu su ne suka ƙi furta hakan, yadda suka goyi bayan iya shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu kenan. Mafari da wannan yamutsi ya hargitse. Da kuma wannan rikici ne janyo aka tashi daga taron ba tare da kammala asalin tsare-tsare ko ajandojin da aka shirya za a gudanar a wannan taro ba. GTR Hausa ta tuntuɓi ɗaya daga cikin mahalarta taron, wato Ambassador Hassan Jika Ardo, wanda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
To masu sauraro, suna na Ambassador Hassan Jika Ardo. Ina ɗaya daga cikin delegate da suka halarci wannan taro na Gombe. Kuma ina so in sake jaddada mutane, jam'iyyar APC tana na a ɗinke yadda take, duk da cewa an sami ɗan yamutsi, amma kowa ya sani jam'iyyar APC ba ta da matsala wajen daidaita lamura. Yamutsin da aka samu nan kuma kowace jam'iyya ana samun irin wannan, amma muna tabbatar muku cewa wannan ba wani abu ne a siyasa, abu ne da aka saba gani a jam'iyyu da dama. Akwai jam'iyyar da ake gani ake doke-doke, wasu ba za su iya haɗuwa ba irin yadda aka haɗu ɗin nan, amma an haɗu duk da cewa an sami wannan aron gama ɗan mintuna kaɗan, amma ƙarshe dai taro an gama lafiya, babu matsala. Kuma insha Allah duk wani rashin fahimtar da aka samu, insha Allah za a daidaita da yardan Allah.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga GTR Hausa.